أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen musulunci a makaranta ta iyalan manzon rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar duniya ya yi mana wasiya da riko da su, inda yake cewa na bar muku nawa guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Akar makalla, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da iso.
To barkanmu dai Malam Abdullahi. Masha Allah.
To masu kallo, muna fatan kuna kusa domin kasancewa tare da mu a cikin shi wannan shiri din, kuma muna fatan alkhairi gare ku baki ɗaya. Sannan muna fatan za ku biyo mu domin jan wannan sabon shiri da muka muku magana a kansa. Amma kafin mu shiga cikinsa ɗin, akwai abin da yake shi ma yana tattare, ko in ce muƙaddima ce, ko kuma abu ne wanda yake yana iya kama kafin a shiga magana akan ita sallah da muka muku magana da zama da ya gabata. Amma yanzu za mu tafi abu na gaba kafin a shiga ita sallah ɗin, wato magana akan tayammama. Muna fatan za ku biyo mu domin jin shin me ake nufi da ita insha Allah. To malam, barka ku da iso.
Barkanmu dai Malam.
To akar makalla, gashi zama da ya gabata da mun yi magana akan cewa masu kallo za su kasance tare da mu cikin shiri wanda ya shafi magana akan sallah. Amma kuma gashi shi wannan ɓangare, wato taimama ɗin nan, abu ne wanda yake wani ɓangare ne shi ma kamar arwalla yake. To shin me ake nufi da ita wannan taimama ɗin dai? Sannan kuma yaushe ne take wajaba? Sannan cewa ko akwai wasu sharuɗa da aka gindaya kafin a yi ta kenan, da dai sauran hukunce-hukunce da suka shafi ita wannan taimama kenan insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam.
To alhamdulillahi, mun ɗauko dai bayani tun abin da ya shafi farko na fikihu, inda muka fara da wato ainihin babi na tsahara, ko in ce kitabu taharati, wato bayani akan abin da ya shafi tsarki.
Ƙwarai haka yake.
Kuma a farko mun yi bayanin cewa shi tsarki ɗin nan a fiƙihu, idan aka yi maganar tsarki ko ana maganar waɗannan abubuwa guda uku, abin da ya shafi alwala da wanka da taimama.
Na'am malam.
Wato ko kuma bi ta'birin akhar, akwai wasu ayyuka waɗanda suke a cikin shari'a an wajabta wa mutum cewa idan zai aikata su to dole sai ya yi tsarki. Tsarkin nan da zai yi shine ko dai alwala ko kuma wanka. Waɗannan su ne tsarki. Amma tana iya yiwuwa wani abu ya faru, wani dalili ya samu, sai ya zama na cewa gashi abin da mutum ya, ga wani abu ya kama mutum wanda a ƙa'ida dole sai ya yi wanka, ko ga wani abu ya samu mutum wanda a ƙa'ida sai ya yi alwala, amma ba zai yiwu ya yi alwalar ba ko kuma ba zai yiwu ya yi wankan ba. Don haka sai aka koma kan abin da ake ce masa at-taharatul badaliya.
Na'am malam.
Tsarki wanda yake maimakon ruwa. Tunda an saba idan za ka tsarkake abu, misali ka yi da ruwa, To yanzu ko dai ba ruwan ko kuma akwai ruwan, wani dalili ya sa ba za a iya amfani da ruwan ba.
Na'am malam.
To a shari'ance sai aka ce maka to yanzu maimakon ka yi amfani da ruwa, to akwai wani tsarki wanda yake maimakon tsarki da ruwa.
Allahu akbar. Na'am.
Shine sai ka yi amfani da abin da yake as-sa'id.
Na'am.
As-sa'id, fatayammamu sa'idan tayyiba. Asalin hukunci kenan.
Na'am.
Mun sha faɗa, ba muna kawo aya don mai istinbadin hukunci ba.
To.
A'a, mun yi ishara ne ga asalin abin. Sa'id suka ce mutlaq wajhil ard, abin da yake fuskar ƙasa, wanda a nan gaba za mu yi bayani insha Allah.
Ba laifi.
Ala ayi halin, akwai lokacin da zai wajaba ga mutum ya yi alwala, sai ya zama wani dalili ya sa ba zai yi alwalar ba, ko dai babu ruwa ko kuma akwai ruwan amma akwai wani abu da zai hana ya amfani da ruwa, ko kuma wanka ya kama mutum amma ba zai yiwu ya iya amfani da ruwa ba ya yi wanka, ko dai don saboda babu ruwan ko kuma akwai ruwan amma akwai wani dalili da ya hana ba za a iya amfani da ruwa ba. To a cikin wannan yanayi guda biyu, da lokacin da mutum wanka ya kama shi ko lokacin da alwala ta kama mutum amma babu ruwa ko ba za a iya amfani da ruwan ba, to a nan aka ce to maimakon wankan da ruwa ko maimakon alwalar da ruwa, yanzu ga wani tsarki nan wanda ake yin sa da ƙasa, wanda ake ce masa attayammum da larabci kenan.
Na'am. To. Na'am.
Asalin ita wannan kalma ta attayammum a harshe na larabci suka ce bi ma'anar qasd, tana da ma'anar nufi.
Na'am.
A wata aya ta Alƙur'ani, idan muka kalli inda aka yi amfani da wannan ayar, inda a cikin Suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Sai ce wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun walastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi wa'lamu anna Allaha ghaniyun hamid.
Na'am. An taghmidu. Na'am. Yani hamid.
Nan an yi amfani da wannan kalma, Allah yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, ko ya ku waɗanda suka yi imani, an fi ku ciyar, kamar yadda ake fassara, min tayyibati ma kasabatum, daga nan muka fassara tayyibat mu fassara shi da cewa daga mafi tsarkin abin da kuka yi tsururuci.
To. To.
Wato mutum sana'a yayi, kasuwanci yayi, wani abu dai na halal da ya shigo masa, to a ciki idan zai ciyar ya zama wannan abin da yake mai tsarki, dukiya ta halal, to daga cikinta zai yi ciyarwa fi sabilillahi. Ko sana'a kuka yi, ko wa mimma akhrajna lakum min al-ard, ko kuma a'a daga cikin abin da muka fitar muku daga ƙasa.
Na'am.
Sai Allah ya ce wala tayammamul khabitha, ai wala taqsidul khabitha minhu tunfiquna.
Na'am, gafata.
Kada ku nufi abin da yake ba mai tsarki ba, abin da yake dukiya haramun. Ka ce yanzu za ka yi taimako fi sabilillahi, amma kuma dukiya haram za ka ɗauko sai ka yi amfani da ita ka ciyar fi sabilillahi.
Na'am. Na'am. Akramakallah.
Ko wannan in muka fassara shi, ko yanzu ba ɗauko fa maganganun malamai na ce a'a, ne yanzu ba ma fassara aya ce ba, a'a ni kawai kalmar wala tayammamu, ai wala taqsidu, kada ku nufi yawwa, amma fassara aya da tafsirin ta yawwa yawwa.
Na'am. To ga wata wannan martaba ta farko kenan. Akramakallah. Ta fi mahalli.
Almuhimmi shine yanzu mun gani ita wannan kalma suka ce asalin ma'anar tayammum shine alqasd, shine Allah ya ce wala tayammamul khabitha, kada ku nufi abin da yake khabith, mummuna, mara kyau, ya zama na da shi za ku yi infaki fi sabilillah.
Akramakallah.
To kaga ala ayi halin suka ce ma'anar ita kalmar tayammum a harshen larabci tana da ma'anar alqasdu, amma a istilahi na fiqihu shine mutum ya nufi ƙasa don ya yi amfani da ita menene a matsayin tsarki, a madadin wanka Ko a madadin alwala.
To. A madadin? Na'am. To na'am.
Ko wannan shi ake ce masa attayammum, da Hausa muke ce masa taimama.
Ga ta mana.
Ala ayi halin, wannan magana taimama, kamar yadda muka bayani tun farko, shine cewa wani hukunci ne wanda kamar sauran hukunce-hukunce yana da sharuɗa. A fiƙihu in muka zo komai za a ce to ga sharuɗansa, ga yadda ake, ga abin da yake sawa. Yanzu tambaya, yaushe ne yake wajaba ga mutum ya yi taimama?
To.
Ko yaushe ne za a ce to yanzu kai ya wajaba gare ka ka yi taimama? Waɗannan guraren, kamar yadda malamai suka yi bayani, an kasa waɗannan abubuwa guda biyu.
To, wuraren.
Yauwa, kashi na farko aka ce akwai adamul ma ko adamu wujudil ma, rashin ruwa. Mutum idan wanka ya kama shi, me zai?
Zai yi wanka.
Misali, janaba ta kama mutum, ajallakumullah, ko mace ta tsarkaka daga al'ada, ko ta tsarkaka daga menene?
Jinin biki.
Jini na biki, ko kuma wanka na istihada da ake yi, ko kuma wankan mamaci, ko kuma wankan taɓa mamaci. Waɗannan guraren da aka faɗi wanka da ya zama wajibi, ai ƙayyadaddu ne a shari'a.
Haka ƙwarai, haka yake.
Haka ne ko? To wannan lokacin da wanka ya kama mutum bai samu ruwa ba, ba ruwa, kaga nan adamu wujudil ma'i ne, menene? Haƙiƙatan wa takwinan.
Na'am.
Ba ruwan ne ko?
Kuma gashi akwai wancan hukuncin.
A aikace haƙiƙa babu ruwan.
Na'am.
Bai samu ruwan ba. Ko bai samu ruwan ba.
To.
To idan ta zamto ce mutum ya zamto cewa fa bai samu ruwan ba, babu, ba ruwan.
Haƙiƙatan.
Haƙiƙatan ba ruwan.
Na'am malam.
Takwinan babu wannan ruwan. To wannan shine ake ce ma adamul ma'i haqiqatan ko adamu wujudil ma'i haqiqatan.
Na'am.
Rashin ruwa a haƙiƙa, babu wannan ruwa din. Amma akwai kuma wata, wannan kaga ɓangare na farko.
Siga kenan.
Rashin ruwa ɗin nan zai zama ta yaya? Ko dai ya zamanto a'a, ruwan nan babu shi, amma da za ka tashi ka motsa, ka harraka, ka tafi, za ka je ka samu wannan ruwan.
To.
Ko da mutum zai harraka ya motsa ya je ya tafi, da zai samu wannan ruwan. To amma tunda mutum yanzu muƙaddara, yanzu mu nannaɗe maganar, mutum ya gama ya je duk ya nema, babu ruwan kwata-kwata, babu ruwan. Kaga yanzu adamul ma'i ne hakikatan, kaga yanzu ba shi da ruwa.
Shi ma hakikatan.
To anan aka ce to tunda babu ruwa, ya mutum zai, ya gama bincikensa babu ruwa.
Sai ya samu sannan zai sallah ko?
To zai zauna kada ya yi sallah?
Akar makalla.
Wanka ya kama mutum, zai zauna kada ya sallah, ya ce shikenan tunda ban samu ruwa ba yanzu ba zan sallah ba misali?
Akar makalla.
Ko kuma a'a, zai yi alwala, ya yi kari ƙarami ko alhadathul asghar, bai samu ruwa na yin alwala ba, za a ce to yanzu shikenan tunda baka samu ruwan nan ba shikenan.
Na'am, ga wata mana.
Kamar wani da muka taba gani yana maganan cewa ai shi wani wai ya je wai wani gari ne, wai a wai can ko kudanci, wai sai ya ga cewa wai gurin ba sa yin sallah. Wai da ya ga ba sa sallah, kawai shi ma sai ya zauna baya sallah. Wai yana ganin cewa kaman tana iya ma ruwan garin ma duk ba mai tsarki ba ne, don haka ma shi isa tun da yana tsammanin ruwan garin ma duk ba mai tsarki ba ne, kawai shi kenan sai sati biyu, wai sai Sati biyu baya sallah.
Sallah ta faɗi kenan ko sai ya tara. Ya Allah, inna lillahi.
To misali kaga, shin idan mutum bai samu ruwan ba shikenan ba zai sallah ba? Sai a'a, in ka rasa ruwa to akwai maimakon ruwa, sai ka je ka yi alwala, taimama a maimakon wannan alwala, ko kuma ka je ka yi taimama a maimakon wannan wankan.
Akar makalla. Ƙwarai.
Kaga wannan abu na ɗaya kenan.
Na ji.
Abu na biyu kuma tana yi wa akwai shi wannan ruwan, hakikatan akwai ruwa, amma wannan ruwan bi hukumil ma'adumi shar'an.
Na'am, ga wata
Amma wannan ruwan anemar hukunci da kamar babu shi a shari'a, domin takwinan waƙi'an wa haƙiƙatan shine yanzu ga ruwa muna kallonsa. Idan babu shi a haƙiƙatan, kaga wannan ruwan babu shi kenan. Amma idan ga ruwan muna kallonsa ƙuru-ƙuru, To akwai lokacin da ga ruwa muna kallon sa ƙuru-ƙuru, amma shari'a sai ta ce to wannan ruwan za mu yi ta'amuli da shi a matsayin babu.
Babu. Na'am malam.
Don haka yanzu ba adamu wujudil ma'i haƙiƙatan ba ne, a'a, adamu wujudil ma'i hukuman ne.
Na'am, ƙwarai.
Babu wannan ruwan, amma a bi hukunce ne babu ruwan. Kamar yaya? Ga ruwan nan mai tsarki mutsalaki wanda za a iya yin wanka da shi ko za a iya yin taimama da shi.
Na'am, Ba za a iya Tsarki da shi.
Amma menene? Amma za a iya yin wanka da shi ko za a iya yin alwala da shi.
Na'am, ahsantum.
Ko ruwa ne mutlak wanda za a iya yin wanka da shi, wanka na tsarki, kuma za a iya yin alwala da shi.
Na'am. Ƙwarai. Ƙwarai.
Amma idan mutum ya amfani da shi zai iya cutuwa.
To.
Rashin lafiya za ta iya kama mutum.
Ya Allah.
Yana tsammanin, yana tsoron fa in yi wanka da ruwan nan ko in yi alwala da ruwan nan, rashin lafiyan nan tasa za ta ki warkewa.
Akwai wata matsala ko ciwo.
Yana tsoron in yi wanka da ruwan nan ko in yi alwala da wannan ruwan, wannan rashin lafiyar tasa za ta ki warkewa.
Ya Allah.
To a nan sai aka ce ba ma wai ya kamata ya ƙyale ruwan ba ne, a'a, ya wajaba gare shi kada ya amfani da wannan ruwan, bai halatta ya amfani da wannan ruwan bai cutu, a'a, yanzu ya koma ya yi taimama, ya zama wajibi a gare shi ya taimama.
Na'am, ga wata magana.
Ko?
Ma ja'ala alaikum fi dini min haraj.
Sannan yawwa, sannan kuma abu na gaba, tana iya wa mutane sun samu kansu a wani yanayi ba ruwan, wannan ruwan idan aka zo aka yi wanka da shi ko aka yi alwala da shi, to fa za a mutu. Wani aka ce nafsun muhtarama, mutum zai mutu da ƙishirwa ko kuma zai fada cikin menene, cikin tsananin wato wahala, sakamakon wannan ruwan da ya kamata ya sha ba a bashi ba, sai aka ce a alwala za a yi, ko aka ce sallah za a, aka ce a shi ran wannan bawan Allah, ran wannan mutum ɗin ya fi muhimmanci akan ka ce sai ka yi wanka da wannan ruwan.
Na'am malam. Inna lillahi. Yanayi. Za a yi arwala da shi.
Ran wannan bawan Allah ya fi muhimmanci akan ka ce sai ka yi alwala ko ka yi wanka. Don haka sai a bashi wannan ruwan, sai a yi menene, sai a yi taimama.
Aiki. Na'am, wallahu.
Sannan kuma ko kuma wani lokacin muna da ruwa, ruwa kaɗan ne, ruwan nan ɗayan biyu ne. Mu ɗauka mutum tufafinsa, kayansa yana da najasa, kayan da zai sallah yana da najasa. A wannan ruwan ba zai isa ba ya wanke najasar kayan nan kuma sannan ya zo ya alwala da shi. Ko wannan ruwan ba zai ishi mutum ya wanke najasan nan ba kuma ya zo ya yi wanka da wannan ruwan, sai dai ya ɗaya, ko dai ya wanke najasar kayan ko kuma ya yi wanka, ko dai ya wanke najasar kayan ko kuma ya yi alwala. A nan ma sai aka ce to a nan kaga akwai badal na menene, na alwala, akwai badal na wanka. Yanzu kai ka yi amfani da wannan ruwan ka wanke najasar kayanka ko najasar da take jikinka, sai ka yi taimama maimakon alwala, sai ka yi taimama maimakon wanka.
Allah. Sauƙi ya shigo ke.
In wanka ne ya kama mutum.
Na'am.
Kaga wannan hanya ko abu na gaba, ga ruwan ƙiri-ƙiri ƙuru-ƙuru muna ganin wannan ruwan, amma wannan ruwan ba mubah ba ne,
Akramakallah. To, na'am.
maghsub ne. Idan ka yi amfani da shi zai zama kayi ghasbu.
Na'am. Inna lillahi.
Mun sha bayani ko a shirin da ya gabata mun bayani akan ghasbu.
Eh, ƙwarai.
Wannan ruwan ba naka ba ne, ruwan nan mallakar wani ne, na wani ne, bai baka ba, ba da izininsa ba. Ko kuma idan kai alwalan nan ko da bai hana ka ba fa baya so, ka san baya so, kuma inda ya san kayan alwalan nan ba zai yadda ba, ko baka san zai yadda ba ko ba zai yadda ba misali.
Ka san bai so. Na'am malam. Ya Allah.
To yanzu kaga wannan ruwan idan kai amfani da shi ya zama magsub, ba mubah ba.
Inna lillahi.
Dan haka bai halatta kai alwala da wannan ruwan ba.
Ya Allah.
In wanka ne ma bai halatta kai wanka da wannan ruwan ba.
Wato ruwa na ƙwace kenan.
A wannan ne yau ya zama magsub. Kaga dan haka da za mu kaddara ga wani guri, makaranta ce ko wata ma'aikata ce ko wani guri keɓantacce, sai ya zamana akwai ruwa a gurin, amma su a ƙa'idarsu ba sa son wanda ba ɗan gurin ba ya yi amfani da shi.
Na'am. To, to ga.
Misali da za mu kaddara ga wata makaranta, su ba su yadda ba wanda ba ɗan makarantar bai je musu alwala da ruwa.
To.
Kaga yanzu wannan ruwan ya zama maghsub in mutum ya je alwala.
Na'am malam. Magasu. Ya Allah. To.
Ko ga wani ruwa ba su yadda mutane iri kaza da kaza su yi musu alwala da ruwa ba, kana daga cikin waɗanda ba a irin mutanen da ba a yadda su yi amfani da wannan ruwan ba.
Saboda ba sa so. Gafarta malam.
Ka san akwai wani lokaci da na taɓa ganin wani wasu suka zo suka ɗauki gwangwanaye haka irin wanda ake ajiyewa,
Wata matsala. Na sai da haɗin nan.
sai suka ɗauka suka ce to wai su ba su da kuɗi, to ba sallah za a yi ba, kawai suka ɗauka suka alwala, ai sallah za a yi, kawai sai suka alwala misali.
Gafarta malam. Na'am. Za a ibada.
To kaga ita ibada, wannan ya kamata mu ƙara lura.
Akar makalla.
Ita ibada da abin da aka ce ibada ne, alwala ne, sallah ne, azumi ne, zakka ne, da duk wani abu da ake faɗa ɗin nan, idan baka je wa Allah ta hanyar da yake so ba, Allah ba zai karɓa ba.
To.
Za ka saci kuɗi misali, sai ka ce to bari na yi wa mutane aikin alheri da wannan kuɗin na sata, kaga Allah ba zai karɓi wannan alherin da kai ba.
Akar makalla.
Ko kuma ka ce yanzu bari na ɗau wannan ruwan ne alwala da shi ko ne wanka da shi, ba naka ba ne, ka ce ai sallah za a yi. To wannan alwalar taka ba ta yi ba, wannan sallar taka ba ta yi ba.
Ya Allah.
Ko wannan wankan bai yi ba, saboda mai an yi da maghsub. A lokacin nan da ba ka da kuɗin da za ka sayi ruwa, a lokacin nan da ba ka da yadda za ka yi ka mallaki ruwa, ko sai ya zamanto ba yadda za ka yi, ga lokaci zai fita na sallah, to a nan ba sai ka yi wankan ba, ba sai ka yi alwalar ba, sai ka yi taimama maimakon wanka.
Akar Allah.
In alwala ce kuma sai ka yi taimama maimakon alwala. Abu na gaba shi kuma ga ruwa, kuma ruwan nan mubahi ne, na halal ne, ba magsub ba ne. Ruwan nan mutsalaki ne da za a iya yin wanka in wanka ne ya samu, kuma za a iya yin alwala idan alwala ce ta samu. Amma menene, mutum idan ya tsaya ya ce bari ya yi alwalan nan, muƙaddara ruwa ne zai taka ya ɗan yanzu saura ɗan wasu mintuna 5 misali, muƙaddara saura minti 10 ko a yi kiran sallah ta magariba, lokacin sallar magariba ya yi, akwai ruwa amma zai yi tafiya kamar ta minti 15 kafin ya je gurin da ruwan yake.
To. Na'am.
Ko kaga a nan idan ya ce sai ya yi amfani, ya je ya ɗauko wannan ruwa ya yi amfani da shi, me zai faru?
Eh. Zai.
Lokacin sallah zai fita bai yi sallah ba, to a nan ma sai ya yi taimama. Kai ba ma haka ba, ga ruwan a tare da shi, amma wala Allah da zai ce bari ya tsaya sai ya yi alwala da ruwan nan ko sai ya yi wankan nan, amma kafin ya gama lokaci zai ƙure, lokacin sallah ya fita, aka ce to idan yin taimama ya fi sauri, ma'ana kawai ya wuf ya yi taimama ya yi sallah, to a nan ba zai yi amfani da wannan ruwan ba, ba zai wanka ba in wanka ne ya kama shi, haka nan ba zai alwala ba, sai ya yi taimama a maimakon wannan wankan ko kuma maimakon wannan alwalas.
To. Akar makalla. Na'am.
Kaga waɗannan hanyoyi da muka faɗa, waɗannan gurare da muka faɗa, kimanin gurare guda 7, waɗannan a taƙaicen taƙaicewa abubuwa ne da suke wajabta mutum ya taimama.
Na'am malam.
Ko akwai abu da aka faɗa kaman cewa tsanani, ko idan mutum ya ce zai je ya nemo ruwan nan akwai tsananin wahala.
Na'am. To. To.
Ko yanzu lokacin sallah ya kama, yanzu in ka ce za ka je ka ɗebo ruwan nan, wahalar da za a sha kafin a samu wannan ruwan, wahalar ta wuce lissafi.
Akar makalla.
Ko mutum ba zai iya yin wannan wahalar, daure wannan wahalar ba bisa al'ada, ya ce sai ya samo wannan ruwan ya yi alwala.
Na'am.
Mun akwai muna da gurare za ka ga an ce wani gari, ko kwanan nan na ga wani gari da ake nunawa cewa idan suka tashi sai sun kafin su je su ɗebo ruwa, ruwan ma gurɓatacce, sai an yi tafiya ta wajen kilomita ko 5 ne,
Inna lillahi.
sai an yi wajen tafiyar kilomita 5 da abubuwan ɗebo ruwa a ka, sannan a je a ɗebo wanda ma za a samu a ɗan samu ko a sha ko a yi abinci da shi.
Ya Allah.
Ko to yanzu misali a irin wannan lokacin sallah ya kama mutum, zai ta yaya zai yi?
Eh. Akar makalla.
To kaga idan irin wannan wahala ce tsanani, wannan ba aiki na ba ne na ce a'a ga miƙidarin, a'a gwargwadon wahalar da take mai tsanani wacce a bisa al'ada mutum ba zai iya ɗauke ta ba.
Allahu.
To aka ce a nan mutum ya samu Ya wajaba gare shi maimakon ya yi wato ainihin ita alwala ko kuma maimakon ya yi wanka, to sai ya yi taimama idan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan suka faru. Maimaita a gurguje: na farko, rashin ruwa; na biyu, tsananin wahala kan a samu ruwa; na uku, tsoron cutuwa idan an yi amfani da ruwa; na huɗu, in an yi amfani da ruwa to wani rai zai shiga cikin haɗari ko to don a tsare wannan ran.
Sai a bashi.
Ka gani ko? Abu na biyar, idan ya zamanto cewa akwai jikin mutum ko tufafinsa da zai tsarkake, ruwan ba zai isa ba sai dai a tsarkake tufafin ko kuma a tsarkake jikin, to wannan shi ma sai a koma a yi taimama. Abu na shida shine idan ga ruwan amma ruwan nan ba na halal ba ne. Abu na bakwai, ya zama babu lokaci na da za a iya yin wanka ko a yi taimama. Idan aka ce za a yi ɗaya daga waɗannan, to lokacin sallah zai fita, sai ya zama an yi sallah a wajen lokaci, ta zama ƙaza, ramuwa kenan. To don haka a nan mutum sai ya yi taimama. Waɗannan a taƙaice waɗannan gurare guda bakwai kenan. Akwai bayanan su mufassalan da aka yi shi, amma ba za mu faɗaɗa bayani ba sosai akan abin da ya shafi ita wannan taimama.
Na'am. To ba laifi. Na'am malam. To malam, muna godiya ƙwarai sosai.
Na'am. To masha Allah.
Gashi lokaci kuma yayi na tafiya hutu kenan insha Allah.
To babu laifi insha Allah.
To masu kallo, lokaci na hararen mu na tafiya hutu, saboda haka muna fatan za ku dakace mu da mun da insha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, mun dawo kuma muna jinjina gare ku da gaisuwa yadda kuke kasancewa tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa. Muna fatan kuma ana jin irin bayanai da malam yake yi mana, musamman abin da ya shafi wannan ibada wato taimama da yadda ake yin ta, da kuma mun ji wurare da take kama mutum ko take zama wajibi cewa mutum ya yi ta. To za mu koma wajen malam insha Allah domin ci gaba da shi wannan bayani insha Allah. Malam, mun sake dawowa zuwa gare ku, muna fatan za mu ji yanzu mafassalan bayanai ɗaya bayan ɗaya akan wa'ancan wurare guda bakwai kenan insha Allah.
Na'am. To dangane da waɗannan abubuwan da muka faɗa, Malam Abdullahi, waɗannan gurare guda da muka faɗe su a taƙaice guda bakwai, muka ce gurare ne waɗanda idan mutum ya tsinci kansa to wajibi ne ya zama ya yi taimama maimakon wanka ko maimakon alwala. Amma matuƙar babu waɗannan dalilai, to bai halatta ga mutum ya ga dama ba ya ce to yanzu ba zai yi wanka ba ko ba zai yi alwala ba, yanzu hakan nan sai ya je ya yi taimama.
Ya shantake. Na'am malam.
Ba haka ba ne, dole sai waɗannan dalilai sun tabbata. To daga ciki a gurguje abubuwan da muke magana, kaga ba kowanne za mun ɗau wasu mun yi bayanansu. A dangane da abin da muka faɗa na farko cewa mutum babu ruwa, to ta yaya mutum zai kasance ya ce ba ruwa?
To.
Ko an ce idan mutum ko dai ya zama babu ruwa, iya hakikatan babu ruwa, amma mutum zai ce a duniyan nan babu ruwa? Dole ne a'a babu ruwa.
Akaramakallah, ba zai yiwu.
Abin da ake nufi da babu ruwa, a'a akwai wani iya guri, wata area da zai ce babu ruwa ɗin.
Wannan muhalli na'am gafarta malam.
Ko to yaushe ne mutum zai ɗauki kansa babu ruwa?
To.
Ko shine aka to a littattafai na fiƙihu ana ta magana akan cewa ai yadda mutum zai ɗauki kansa a matsayin babu ruwa, to zai nemi ruwan ne. Aka ce zai nemi ruwan ne idan akwai al'ardul hazina.
To.
Alhazina ko suka ce ƙasa wacce take sahala, wato ƙasar da take ba tudu da kwari.
Akaramakallah.
Ƙasa ce a shimfiɗe wacce ba tudu ba kwari, wacce cikin sauƙi. Ai kaga idan guri yana da tudu da kwari, yana da tudu da kwari, kaga tafiya tana da wahala. Ɗan tafiya mai nisa za ka yi idan tudu ne, sai ka ga mutum ma wala Allah in ba yawan motsa jiki yake ba, sai ga yana ta haki.
Zaga. Akaramakallah. Sosai.
Ko to sai aka ce a littattafan fiƙihu ana magana cewa idan al'ardul hazina ce, wato ƙasa ce wacce take shimfiɗaɗɗiya, to a nan mutum zai yi tafiya daidai gwargwadon da idan da za a harba a taɓe kibiya, kwari da baka ko a harba kibiya, idan aka harba to inda mashin nan ya faɗi sai a je a ƙara ɗauka, Sai a ƙara harbawa, kaga sau biyu kenan.
Na'am. To. Na'am akram. Akaramakallah. Sau biyu kenan.
To wannan gurin shine zai bincika har iya tsawon wannan gurin.
Na'am.
Ko? To yanzu amma wannan ta idan ƙasa ce wacce take mai shimfiɗaɗɗiya, amma idan ƙasa ce mai tudu da kwari.
Shimfiɗaɗɗiya. Tudu To na'am.
Ko? To idan ƙasa ce mai tudu da kwari, ita kuma sai aka ce to a nan ita kuma gwargwadon harba kibiya guda ɗaya.
To gabata malam.
Ko? Saboda ai tafiya a cikinta ya fi wahala.
Eh, tunda akwai kwari.
Ko? To amma to yanzu kai yaushe kaga mutum yanzu yana harba kibiya?
Gabata Akar mukalla.
Yanzu to ta yaya za ka yi ka auna? Dole kenan yanzu in ba ruwa za ka ce ba ruwa, sai ka shi kenan kowa sai ya mallaki kwari da baka kenan a gidansa. In aka duba sai a harba, sai a je a ga, kaga ai akwai Akwai nau'i na fauda a cikin al'amarin.
Akwai aiki. Gabar da malam. Kai zai harba ma wani.
Yawwa. To a nan shine an yi bayani cewa ai aka kaddara gwargwado cewa ai shi harba a wannan ai nisa ne ake gaya ma. Idan mutum ya tsinci kansa a irin wannan guri, misali duk wanda ya je Maka misali zai ga tana da irin wannan yanayi, kuma akwai gurare hatta ƙasashe daban-daban, har a Najeriya akwai irin waɗannan guraren. Ko akwai guri da na gani a ina ne, a cikin, ina jin Plateau ne, na manta dai bidabt, amma na ga wani guri da aka nuno mutane suna rayuwa dutse misali, amma kan dutse suke, suka ce ga wahalar da suke ci, amma suna kira cewa da Allah gwamnati a taimaka musu, a sauƙaƙe musu yadda za su yi samu yawwa ko yawwa yadda za su ringa zuwa su dawo, ko da yadda za su a dai gwamnati a taimaka musu, a kawo musu ɗauki a yanayin yadda suke rayuwa.
wannan wahala ɗin su ta zuwa
To misali nake bayarwa, kaga idan irin wannan guri ne mai wahala, mai tudu da kwari, ko To yanzu gwargwadon harba kibiya guda ɗaya ɗin nan kilomita nawa ne ko kuma mita nawa ne?
In sama suke rayuwa. Akan kalla.
To aka ce ai idan za mu komo lissafin zamani, aka ce duk wannan idan aka harba kibiya taƙariban, suka ce taƙaribi ne ko Yauwa, ba a ce yawancin irin waɗannan abubuwan na lissafi na da mun yi bayani hatta akan shibir ko da zira'i mun yi bayani ko Yauwa, shi yasa ake samun bambance-bambance.
Ba bai dabta ba. Kwarai. Sosai. Sosai. An yi bahasin su ƙwarai.
Amma nan da aka yi aka ɗauka cewa taƙaribi ne, an kusanto da lissafin nan cewa ai harba wannan kibiya ɗin to kimanin mita 200, ba kilomita ba, Allah, mita.
Akan makalla. Na'am malam.
Kamar tsawon mita 200. Don haka idan a shimfiɗaɗɗiya ƙasa ce, to mutum zai nemi ruwan nan tsawon mita 200.
A wannan lokaci Na'am.
In kuma mai tudu da kwari ne, tsawon tafiya mita 100, afuwan, kamar mita 400 kenan, tunda an harba kibiyar guda ɗaya, kaga ya zama mita 200, kaga kibiya ɗaya kenan.
200 ɗaya kenan.
In an ƙara harba, kaga ya zama mita 400 kenan.
Makalla.
To haka mutum zai duba ya je ya nemi wannan ruwa ɗin.
Ya nemi ruwa. Na'am.
To wannan kenan.
Na je ga wata.
Na'am. Wannan takaribi, ko kuma suka ce ai abin da ake nufi kamar taku 200. Eh, in ma mutum bai gane bai ce to mu yanzu ta yaya za mu lissafa mita 200? Suka ce a kamar taku 200 takaribi ne aka yi. Wato inda mutum zai taku ɗaya ɗaya biyu ko taku, ban sani ba, taku ɗaya ya kusan mita ɗaya kenan.
Akar makalla.
Wallahu alim. Ko kamar suka ce kamar taku kenan, kadam, ko kamar wannan taku 200 ɗin ne yake zama zai gwargwadon harba saham, kibiya guda ɗaya. Taku 400 ya zama wato ainihin harba kibiya ta biyu kenan. Wannan shine yadda mutum zai zama ya bincika.
Ya bincika ruwa wannan waɗannan mudda kenan.
Yauwa. Yauwa, idan mutum ya je ya bincika, ya zamanto cewa bai samu wannan ruwan ba a tsawon wannan guri, to kuma shi kenan yanzu sai ya dawo, sai ya zo kuma yanzu babu ruwa kenan, yanzu shine ba ruwa.
Zai dawo ya zauna. Ta ga Na'am.
Ma'ana yanzu sama da haka ba a ce ma sai ka je ka tsallaka ka ci gaba da shan wahala ba. Sai mutum ya dawo sai ya yi amfani da taimama maimakon wanka da ruwa ko kuma maimakon alwala da ruwa. Na'am, wannan kenan. Sannan abu na gaba shine cewa
Wato gawa da malam, afwan, kan ku shiga wannan bagan na gaba. Kenan wannan ko da cikin gari ne kenan za mu ce haka wannan hukunci zai zo, ko sai wurin da
To, haka ne. Hukunci shine hukunci din.
To na'am.
Shine hukuncin da aka Amma akwai wata mas'ala yanzu da zan faɗe ta.
Na'am.
Ko tana iya yiwuwa mutum ya zamanto ɗaya daga cikin uzurorin nan da muka faɗa, ko rashin ruwa, ko akwai wahala kan a nemo ruwan, ko kuma ruwan ba na halal ba ne, ko an amfani da shi za a cutu, ko za a tseratar da rai, ko kuma akwai tsaftar tsarkake jiki ko tufafi, ko
Ko rai mota ma za a cece ta.
yawwa Waɗannan sharuɗa ɗin da muka faɗa. Aka ce idan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ya samu mutum, ko sai yanzu kaga ya zama yana da uzurin da zai sa ya yi taimama. To yayin da ɗaya daga waɗannan abubuwan ya same shi, kawai shi kenan daga hakan ta sami mutum kawai sai ya je sai ya yi taimama. Misali yanzu a ce ai yanzu yanzu rana ta yi zawali, ko? To daga lokacin da mutum bai samu ruwa ba farkon lokacin sallah, sannan ne zai je ya yi taimama, ko ku a'a akwai wani tsari?
Lokacin sallah. To.
Ko? To a nan shine aka kasa maganar guda nawa. Maganar ta kasu zuwa kaso, wato hukuncin ya kasu kamar zuwa abubuwa guda uku.
To.
Na farko, idan mutum yanzu ba in yayi amfa ya san ba ruwa, kuma ya san cewa wannan ruwan fa ba zai samu ba daga nan, misali lokacin azahar ne, rana ta zawali za a yi sallah, ko ya san cewa yana da yaƙinin ba za a samu ruwa ba, ko da an tafi neman sa ba za a samu ba tsawon wannan gurin, ko kuma a'a ba shi da lafiya ne, yin amfani da wannan ruwan zai cutar da shi, ya san kuma har lokacin sallar, har lokacin wato magariba wannan uzurin nasa ba zai ɗauke ba.
Ya karan
Ɗaya daga cikin uzurorin can ya same shi, ya san tabbas wannan uzurin ba zai ɗauke ba har lokacin sallah ya fita. To sai aka ce a nan to tun farkon lokaci kawai wajibi ne ya zo ya yi menene, ya yi taimama, tunda ya san koma ya jira ƙarshen lokaci ko ya ba zai samu ba.
ko ya ta neman Na'am mana.
Ko?
Wannan akar makalla, afwan, waccan magana din da aka ce a jefa wancan mashi din ko kibiya. To idan yana tsammani akwai ruwa ne kenan ko ba
Dama yawwa, dama ai kana tafiya neman ruwa ne inda kake ake tsammanin za a samu.
To na'am, ga da Amma in ka san babu abin da ai kaga ba buƙatar ka ta kana
Ko? Abin da ake cewa ana zaton wuta a makera.
Akar makalla,
Ai komai akwai
inda ake tsammanin wuta can ake tafiya neman mota.
tsammanin za a same shi. Tajriba yau da gobe ana rayuwa, an san inda ruwan yake, an san inda ba ruwa.
To a san to.
Ko?
Eh, ƙwarai.
Yauwa, ka gani, an san inda ruwa yake, an san inda ba a samu ruwa. Mutum daman zai tafi neman ruwa inda yake tsammanin za a samu wannan ruwa.
To Na'am.
Ko? To idan mutum ya san cewa wannan uzurin nasa ba zai ɗauke ba har lokacin sallah ya fita,
Tun farkon lokaci.
Tun farkon lokaci sai mutum ya yi taimama. Amma banda wancan magana ta na ƙarshen lokacin da muka faɗa, ai daman shi bai yi sallar ba.
To.
A'a, bisa kuskure ne, bisa uzuri ne, ko kuma hakan nan ne ya shantake bai sallah ba, har sai ya zamana lokacin da ya rage lokacin sallah ya fita, idan ya ce zai wanka ko ya ce zai yi alwala, lokacin sallah zai fita. Kaga wannan ana ta istisna'insa a hukunce hukunce. Yanzu maganar mu ɗaya daga waɗancan uzurorin, an san cewa lokacin nan zai fita ba a samu yadda za a yi amfani da ruwan ba, ko kuma ba a samu ruwan ba. To tun farko an ana da yaƙinin cewa ba za a uzurin ba zai ɗauke ba, to a nan sai mutum ya yi alwala, ya yi taimama maimakon wanka, ko kuma an alwala ce kawai ta same shi ya yi taimama maimakon alwala. Wannan janibin kenan. Abu na biyu, mutum ya san tabbas yana da yaƙinin ai in ya jinkirta zuwa wani lokaci uzurin zai ɗauke. A wata allura aka yi masa wataƙila, ko wani abu aka yi masa na magani, aka ce a to nan da awa 3 kada ka zuba ruwa a wajen.
Za a samu ruwa.
A wani lokacin ana yi wa mutum wata allura, ko a ce nan da awa kaza kada ka sa ruwa a wajen. To an gaya masa nan da awa 5 misali, ko nan da awa 3 kada ka sa ruwa. Yanzu kuma da aka yi masa ko bayan awa 1 misali sai lokacin sallah yayi.
Lokacin sallan nan ba zai fita ba sai nan da awa 4 baya, shi kuma an ce masa nan da awa 3, ya yi awa 1 kafin lokacin sallah. Kaga har bayan awa 2 yana da wasu awa 2 kafin lokacin sallah ya fita. Kaga nan to aka ce bai halatta a gare shi ya yi taimama ba, sai ya bari menene?
Har lokacin.
Sai ya bari sai uzurin nan ya ɗauke, lokacin nan wa'adin nan da aka bashi ya ɗauke, sannan sai ya yi amfani da ruwa. Ko kuma yana tsammanin a'a, ai nan babu ruwa, amma kwata-kwata wanda za a alwala ko wanka babu shi, amma nan da awa kaza za a kawo ruwa, ko nan da awa kaza masu siyar da ruwa za su zo, ko kuma nan da awa kaza za mu iya zuwa mu samo wannan ruwan. To a nan Yawa, wannan lokacin zai ishe shi har ya samu ga kai ga ruwan a yi alwala ko a yi wanka.
Duk wa'annan suna shigowa ciki.
To a nan dole sai a bari sai wannan lokacin ya yi. Ba za mutum ya ce ai lokacin fadila na sallah, sallah a farkon lokacinta, a'a, Sallah a farkon lokacinta bi sharɗiha wa shuruɗiha ko?
Mukhtar. Kalla. Na'am mana,
Yawwa, saboda haka a nan idan mutum yana da yaƙinin cewa zai samu ruwa ko uzurinsa zai ɗauke kafin lokacin sallah ya fita, to wajibi ne ya jinkirta har sai uzurin nan ya ɗauke, sai ya yi amfani da ruwa ya wanka, ya yi amfani da ruwa ya yi alwala.
Na'am malam.
Amma in yana da yaƙini, magana farko kenan, cewa uzurin ba zai ɗauke ba, to tun farkon lokaci ya halatta gare shi ya yi taimama. Abu na uku kuma shine bai tabba shi da tabbas, ba a sani ba shin uzurin zai ɗauke ko ba zai ɗauke ba. Ana iya tsammanin tana iya wa uzurin ya ɗauke kuma kafin ƙarshen lokaci, kafin lokacin sallah ya fita, kuma uzurin nan yana iya ƙin ɗaukewa.
Tsammani ake.
To a nan mu taƙaita a fatawar kamar su Imam Khomeini, su Ayatollah Makarim da su Sayyid Qa'id, shi da sun ma da yawa daga cikin maraju, shine cewa a wannan lokaci kawai shikenan, in dai yana kokwantan za a samu ruwan ko ba za a samu ba, uzuri zai ɗauke ba zai ɗauke ba, to a nan ma kaman yanayi na biyu ɗin nan ya halatta gare shi ya yi menene?
Tun farkon
Ya yi taimama tun farkon lokaci kawai ya sallah. To amma akwai tambaya. Tambayar ita ce, to yanzu shikenan ya zo, yanzu ya zo yana tsammanin uzuri ba zai ɗauke ba kafin ƙarshen lokaci. To kuma shikenan sai ƙarshen kafin lokacin sallah ya fita, yana da yaƙinin uzurinsa ba zai ɗauke ba kafin lokacin sallah ya fita, ko ana tsammanin uzuri ba zai ɗauke ba kafin lokacin sallah ya fita, sai aka zo aka yi menene? Sai mutum sai ya zo ya yi taimama a maimakon wanka in wanka ne ya kama shi, ko kuma ya taimama a maimakon alwala, sai ya sallah. Amma kafin lokacin sallah ya fita sai uzurin ya ɗauke. A ba ruwa, ana tsammanin ba zai zawo ba, za a samu ruwan ba nan da magariba, sai aka samu ruwan. Ko?
Eh, kuma ya yi tsalle.
Wani abu ne ya same shi, sai ake ganin an aka yi amfani da shi, aka yi amfani da ruwa zai iya cutar da shi, sai ta bayyana ba zai cutar da shi ba, ko sai aka yi taimama. To bayan an yi sallah, lokacin sallar bai fita ba, sai uzuri ya ɗauke. Yanzu ya za a yi? Shin sai mutum ya rama ita wannan sallah, ya je in wanka ne ya wanka ya rama sallah, ko kuma idan alwala ce ya rama, ya yi alwala sannan ya zo ya rama sallah, ko kuwa ya sake sallah, ko kuwa Yauwa, to anan za mu bari mu faɗi fatawa ta abin da ainihin ko da yake na ga wasu, kamar yadda muke ta faɗa, wani lokacin mutane suna ɗauko, za ka ga wani ya ce ma ko cikin almasail muntakhaba da ake jingina shi ga Sayyid Qa'id.
Sallar da Ya sake. Me suka ce maraja? Maraji'ai suka ce.
To muna daidai da faɗa cewa lallai akwai mulahazozi akan wannan, saboda akwai wasu fatowoyin ko dai ba munakkaha ba ne, a nan dai akwai dai ishkaloli akan abin nan ɗin. Don akwai wanda nuskan da na gani cewa a nan fatawar Sayyid Qa'id shine menene, shine cewa sai an sake ita sallah. To amma dai bisa tatabbu'i da nai, wallahu alim, bisa tatabbu'i da nai na kai ga cewa a fatawar Sayyid Qa'id, fatawar Imam Khomeini, fatawar su Sayyid Sistani da yawa daga cikin maraji'u, Cewa suka yi a mutum ba sai ya sake sallah ba.
To.
Ma'ana yanzu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda bakwai, ko yana babu ruwan, yana ganin har lokacin sallah ya fita ba zai samu ruwa ba, ko kuma in yi amfani da ruwan nan zai iya cutuwa, zai samu rashin lafiya, ko rashin lafiya za ta warkewa, ko a'a yana tsammanin kuma wannan uzurin ba zai ɗauke masa ba har lokacin sallah ya fita, ko sai ya yi alwala tun farko, su da ya yi alwala sai ya yi sallah. Likita ya zo ya ce masa, a ai ba ka da matsala, kana iya yin wankanka, kana iya yin alwalarka. Ko ko ba haka ba ne?
Na'am malam.
To abin da ake faɗa cewa idan mutum wannan uzurin ya same shi, uzuri ya same shi, yana tsammanin uzurin nan ba zai ɗauke ba har lokaci ya fita, yanzu sai ya yi taimama ya yi sallah. Shin bayan ya yi sallan nan sai ta bayyana cewa gashi uzurin ya ɗauke, shin zai sake sallah ne ko ba zai sake sallah ba? Mafi yawa daga maraji'u suka ce ba zai sake sallah ba.
To mafi yawa.
Sayyid Qa'id, Sayyid Sistani da dai da dama daga cikin maraji'u suka ce ba sai ya sake sallah ba.
Na'am. To.
Don haka zai wadata da wannan sallah ɗin da ya yi amfani da wazifarsa.
Waccan wadda ya shiga ta isar. Na'am malam. Afuwan ga mana.
Na'am.
A nan wani lokaci in an ce lokacin sallah, to wasu suna ɗauka cewa idan wata sallar ta zo to shi kenan kamar waccan da ta wuce, ta lokacin ta ya wuce, misalin kamar sallar azahar da la'asar. To nan ya ake nufi? Da yawan wannan lokacin da aka ce, shin ina ne mudda ɗin shi take ƙariya kenan?
To wannan insha Allah bayan wannan magana akan taimama kai tsaye za mu shiga bayani akan sallah da kuma lokacin azahar.
Lokacin wanda kuka faɗi ni cewa mutum ya yi taimama.
Yawwa, shine.
Misali ta yi misali ya yi kawai can kuka baya kun ba da misali cewa idan zawali ta yi yana
Yawwa. Yawwa, shine wannan abin da za mu yi bayaninsa insha Allah lokaci na gaba.
Ahsantum. To.
Amma almuhimmi yanzu muna magana yanzu farkon lokacin sallah. Me ake nufi da farkon lokacin sallah? Yanzu zawali yayi. Ko kaga farkon lokacin azahar kenan.
Na. Eh, farko mun ji farkon.
Ko kuma yanzu rana ta lokacin sallar magariba, yanzu lokacin farkon lokacin magariba, ko an yi kiran sallar magariba a lokacin ta, misali nake ba.
Ƙarshen shi. Ƙarshen shiga To, na'am.
Kaga farkon lokaci kenan.
Eh.
Tambayar shine a wannan farkon lokacin mutum ya halatta gare shi ba zai iya yin wanka da ruwa ba, ko ba zai iya yin alwala da ruwa ba, ya halatta gare shi a wannan farkon lokacin ya yi taimama, ya san cewa uzurinsa ba zai ɗauke ba, ko yana tsammanin uzurinsa ba zai ɗauke ba? Suka ce eh, in dai ya tabbatar ko yana kokwanto ma, to ya halatta ya yi. Bayan ya yi taimaman nan maimakon wanka ko maimakon alwala, sai kuma uzurin ya ɗauke, to ba sai ya rama sallah ba, sai ya sake wannan sallah ba.
Ta bayyana. Na'am.
A cikin lokaci kenan.
To.
Sai uzurin nan ya ɗauke a cikin lokacin sallar ba ta fita ba, wanda da ya yi tsammanin uzurin ba zai ɗauke ba lokacin sallah ya fita.
Mu lokacin muke na ƙarshe muke so mu shiga ta
Yawwa, shine abin da na ce mu bar shi insha Allah lokacin da muka zo bayani akan sallah.
Akan makalla. Mun ji farkon, ƙarshen ne dai ba mu ji ba.
Yawwa, insha Allah.
Ba laihi to. Muna fatan dai masu kallo suna bibiya su je wani lokacin sallah ɗin ƙarshen shi da farkon shi da ƙarshen shi insha Allah.
Yawwa. In Allah ya za mu yi bayani in Allah ya yarda cikinsa.
To ba laihi. To mu je.
Yawwa, a ƙarshen lokaci na Wannan an abin nan ko saboda ai ina son magana akan lokacin da yake banta da azahar, da lokacin da yake banta da la'asar, da kuma lokacin da yake mushtarak.
Insha Allah. Na mun ji shi.
Wannan kuma muna da buƙatar za mu yi shi insha Allah a cikin shiri na gaba.
Santa. Ba laihi malam.
Yawa, ishara muke yi akan abin nan.
To ba laihi. Muna fatan duk masu kallon suna kusa ga ta malam.
Yawwa. To insha Allah ta'ala.
Ba su tashi ba. Eh.
To kaji ita wannan mas'ala ɗin ko?
Insha Allah. Ahsantu.
Na'am. To idan muka ƙara, muna da ragowar lokaci ko?
Muna da lokaci.
Yawwa. A can mun yi magana akan abin da cewa ga ruwa, amma mutum zai iya samun kansa cikin tsanani idan ya ce sai ya je ya nemo ruwa. To me ake nufi da wannan tsananin?
To.
Da yawa muna faɗa, muna bayyana ce abin da ake nufi da mashakka allati la tutahammalu adatan.
Na'am malam.
A ce yanzu misali zaka je ka ɗebo ruwa ka yi alwala, amma za ka yi wahala wacce wahalan nan a bisa al'ada idan aka gani za a ga gaskiya akwai tsanani a cikin wannan al'amari, akwai wahala.
Na'am malam.
Ko wanda yake cewa urfi ne yake ganin wannan abin da ba fa urfin da misali za a ringa mutum ya ringa ganin ai ba dai sallah za ka yi ba, ai tun da sallah za ka yi duk wahalar da za ka sha ai ba ta kai kimar sallar da za ka yi ba. La, ba haka ake nufi a shari'a ba. La, a shari'an ne ake cewa idan za ka yi ibadan nan to ba a ce kuma sai ka je ka sha tsanani ba. Shi kuma mutane wasu lokacin suna tunanin cewa ai tun da ibada za ka je ka sha wahala ɗin, ka yi tsanani ɗin.
Game da aka ce aji azumi ana tafiya.
Misali kaga Tana yi wa mutum ce ai an ce khairul afdalul ibadati ahmazuha, ibadar da mafificiya ita ce wacce tafi aka fi shan wahala.
Sai ce ai duk ina iya.
A mu zo mu auna abubuwa haka ba za a kai ga fiqihu ba. Ba haka ake kaiwa ga mas'ala ta fiqihu ba. Ko ana cewa duk wata ibada da za ka yi amma gashi yadda za ka yi ta cikin tsanani da wahala wanda a bisa al'ada wannan abin la yutahammalu adatan, ko kuma a bisa al'ada wannan abin fa tsananin yayi tsanani, to sai aka ce An maka sauƙi.
an maka sauƙi. Akar makalla.
Akwai ƙari ma hatta ga ruwa ɗin, amma yanzu da za a ce za ka je ka sayi wannan ruwan za ka yi alwala da shi, masu sai da ruwa sai suka duba sai suka ga ai ana ƙarancin ruwa, bari su tsuga kuɗi.
ana buƙatar Na'am malam.
Ko ba haka ba? Sai mutum ya ga kuɗin nan, misali ruwan da ya kamata ka siye shi misali ₦10 ko ₦50, mu ce ₦50, sai aka ce maka ₦500.
Ina ruwan filin jirgi
ko aka ce maka misali ₦500, ga yadda ake ta fama da matsi.
Eh, gaskiya.
Ko 450 ɗin nan ai akwai 500 ɗin nan ai akwai ɗan abin da za a iya siya da ita.
Gaskiya.
Ko ɗan gishiri a siya misali. Ko to a nan mutum sai aka ce dole sai ya biya wannan kuɗi. Aka ce idan ruwan ma tsuga maka kuɗi aka yi kaga cewa wannan tsuga kuɗin a irin gwargwadon wadatar ka gaskiya ka yi ijhaf, an wahaltar ko to a nan ma sai ka yi taimama ba sai ka sai wannan ruwan ba.
da gangan, To ka ƙyale masu kayansu.
Akan haka ruwan ne ba ka da shi, sai ya zama akwai inda za ka samu ruwan amma mutuncin ka zai zube, sai da Allah ku taimaka min da ruwan nan in yi alwala, sai su yi maka izgili ko kuma su mutuncinka ya zube.
to
To a nan ka kare mutuncinka, wannan ruwan kakka nema, ka yi taimama.
Na'am, wato in sun ga ahalin addini ta yi su iya masu.
Ya danganta da ya danganta da society da irin cikin al'ummar da mutum yake rayuwa a cikinta.
To na'am
Ko to ala ayi halin kaga dai yanzu mun yi magana akan abin da yake mashakka.
Gashi minti 4 yake.
To ala ayi halin insha Allah. Na'am. Sannan abu na gaba Malam Abdullahi, na yi tsammanin yau za mu gama magana akan taimama din.
Kenan akwai sauran abubuwa.
Kuma mun tsawaita magana a ciki duk da cewa muna taƙaice abubuwa. Tambaya shine cewa yanzu mutumin da yake ya zamanto yana misali wanka ya kama shi, da yawa mutane suna tambaya yanzu idan wanka ya kama mutum ko sai aka ce yanzu misali wankan taɓa mamaci ya kama shi.
wajibi, Na'am malam.
Ko wankan taɓa mamaci ya kama shi. Ko muƙaddara mace ce ta kuma tsarkaka daga al'ada, zan za ta yi wanka na al'ada kuma ta taɓa mamaci taɓa wadda ya wajaba gare ta ta yi wanka. Ko haka ne ko muƙaddara kuma kafin wannan na'am, wannan misalin guda biyu ma yayi.
Wanka biyu sun hau.
Haka ne. Aka ce to idan wanka fiye da ɗaya ya hau kan mutum sai ya zamanto kuma zai yi menene, babu ruwa ko kuma ɗaya daga cikin uzurrukan can sun same shi. Yanzu zai yi taimama guda ɗaya da nufin waɗannan wankan baki ɗaya, ko ku a kowane wanka sai ya yi masa taimamarsa. Ko to ana akwai fatawoyi kamar haka. Fatawa ta Sayyid Sistani da su Ayatollah Makarim da wasu suka ce wanka ɗaya ya wadatar.
Na'am.
Amma Imamu Khomeini da Sayyid Qa'id da wasu sai suka ce a bisa ihtiyadi na wajibi. Kaga nan ina sha faɗa fa, nan fa ba.
Ba karo aka yi ba.
Na'am, to.
Ko ba karo aka yi ba. Su ta suka ce a yi ihtiyadi, kowane wanka a yi masa taimama ɗaya. To kaga anan menene yake nufin ba su da fatawa a gurin? Kaga za a iya barin fatawarsu a tafi fatawarsu wannan su Ayatullah Sistani da su Ayatullah Makarim da Sunuri, gashi nan dai maraji'u daban-daban da suka ce a ai su fatuwan suka yi, fatawa ce suka ce a wanka ɗaya ya isa. Su kuma waɗancan ba fatawa suka yi ba, ihtiyadi suka ce bisa ihtiyadi na wajibi kowane wanka a yi masa taimamarsa.
To kuma wannan suka ce guda ɗaya ta.
Ko Yauwa, suka ce kowane wanka a yi masa taimamansa. Akwai bayanai, naga kana ɗaga mun hannu. To insha Allah muna iya dakatawa A shiri na gaba sai mu
Abin da yawa kenan. An ce mutuwa ta shigo kasuwa.
To babu laifi.
To malam, muna godiya ƙwarai sosai, muna fatan Allah da Allah ya kai mu lokaci na gaba. Insha Allah, muna godiya. To masu kallo, lokaci yayi bisa dukkan alamu na koma hutu. Muna fatan za ku kasance tare da mu, ku dakace mu. To alhamdulillah, muna fatan alkhairi gare ku masu kallo baki ɗaya. Yanzu haka layi buɗe yake domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da muka yi magana. Muna fatan kuna kusa insha Allah. Malam, da alama lokaci yayi na karanta saƙonin masu kallo masu girma kenan insha Allah. Saƙonmu na farko wanda ya fito daga wani malami da dage da farko ba suna, lamba ɗin ta ƙare 2268, yake cewa assalamu alaikum, muna godiya a bisa wannan namijin ƙoƙari da kuke yi, Allah ya ƙara jagora. To muna godiya ƙwarai sosai, Allah amsa mana, muna godiya. To muna tare wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malami, barkanmu da wannan lokaci.
Malam, barka da warhaka, barkanku da ƙoƙari. Kana magana ne da danganan Malam Taraba.
To muna maka maraba da shigowa danganan malam daga Taraba.
Ina gaida ne sunan malam.
To yana jin.
Ina jinjina kan wannan ƙoƙari da suke yi, Allah ya ƙara faɗin ƙirji.
To ilahi amin.
Allah ya ƙara taimako.
To ilahi amin.
Kwana biyu na ce to bari dai in gaisuwa, in sadar da wannan zumunci da muka kwana biyu ban gaisuwa ba.
To Allah ya karɓa muna godiya.
Gaskiya wannan karatu yana da muhimmanci sosai, saboda da yawa daga cikin al'umma maganar taimama ya zama wani abu ne da ya ɓuya sosai daga gare mu al'umma. Don haka yana da muhimmanci sosai a daɗa buɗe karatun nan, a ɗauki lokaci a kansa sosai. Allah ya saka da alkhairi.
To ilahi amin. To muna
Allah godiya, Allah ya ƙara basira. Allah ya taimaki jagoran mu ya inganta lafiyarsa.
To ilahi Ilahi amin. Muna godiya ƙwarai sosai dangana malam daga Taraba da wannan kira naka.
Masha Allah. Masha Allah.
To muna tare da wani malami yanzu haka saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa Abdullah.
To ya Alhaji, barka ku da shigowa, Alhaji Abu daga Talatan Mafara.
Na'am, Alhaji Abu Talata Mafara.
To muna muku maraba da shigowa.
Na'am, kuma ina gaida babban bako na musamman Sheikh Malam Ibrahim.
To yana jin ku, yana karɓa.
Amsa, muna gaishe ku baki ɗaya.
Da fatan Allah ya ji kan mahaifin malam da iyayenmu gaba ɗaya malam.
Ilahi amin. Allah amince mana.
Baki ɗaya, Allah ya gafarta musu.
Masha Allah.
Adalla.
Malam, tambaya ce yau.
To Allah ya sa mun sani.
Bismillah, muna jin.
Na'am. Mace matar miji da mata taɓa jikinsu ba haram ba ne, amma nukan ga wani lokaci malam an yi to waje sai in ga irin amara ka sun ɗan jera suna ɗan taɓa jiki suna tafiya. To shi ne ke sama da yanzu a mazaji na ahlul baiti ba laifi ko akwai wata shubha ciki?
A farko ka faɗi wani abu ka ce haramun ne, ban fahimci farkon maganar ba.
Na'am, na ce na san miji da mata su taɓa jikinsu ba haram ba ne haka.
Na'am, na gane.
To amma in suka fito waje haka sai wani bi amara ya ka san jera akan ana taɓa jikinsu da ana tafi ana
To wasu suna tafiya kusa da kusa kenan.
Na gane, na fahimta. To lalle kam ya kamata a kalli irin al'ummar da ake rayuwa a ciki.
Ga malam nan kusa.
Su wasu al'ummar da suke rayuwa, wala Allah miji da mata dan sun riko hannu.
Ko suna tafiya, ko wannan yana riƙe da matarsa, su a gurinsu babu matsala. To idan ba wani abu ne da ya kece haka ba, ko fito da tsiraici, ko yin wani abu da bai kamata ba, in dai iya wannan ne dai, misali mutum ya kamo hannun matarsa ko wani abu, idan a cikin al'umma yake tafiya wacce ya zamanto su wannan abun ba wani abu ne a gurinsu ba, to kaga wannan a shari'ance daman ba haramun ba ne. Amma da yake society wala Allah na Bahaushe da kuma irin guraren da muke rayuwa, watakila a al'adance su suna ganin haka ɗin ko wani rashin tarbiyya ne ko wani abin nan, to ya kamata mutum ya yi la'akari da irin waɗannan gurare ɗin. Yauwa, ko da abu asalinsa ya zama halal ne, wala Allah nan gurin da yake sakamakon al'adarsu bata kai tana karɓar wannan abun ba, ko menene tushenta ko menene asalinta, to anan ya kamata mutum ya yi la'akari da irin waɗannan gurare ɗin, ya zamanto bai ɓata ainihin yanayin shi kansa sum'a ɗinsa da kuma bai zubar wa kansa da mutunci ba ta irin wannan. Na'am.
To muna godiya ga wata malam, kuma muna fatan Alhaji ya ji wannan amsa kenan insha Allah.
Na'am.
To muna tare da wani malami yanzu haka shi masu malayi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa rahmatullahi barka da
Barkan mu da wannan lokaci, da wa muke tare?
Kana magana da Alhaji Isa Muhammad daga Dawiya Potiskum.
Allahu akbar. To Alhaji, muna muku maraba da shigowa.
Ka miƙa min gaisuwa zuwa ga Hujjatul Islam Malam Ibrahim Abdullah.
To gashi nan yana jin ku.
Muna amsawa, muna gaida ku baki ɗaya.
Malam, Allah ya saka da alheri da wannan ƙoƙari da ake yi.
Ilahi amin.
Amin. Allah amince mana.
Malam, ina da wata tambaya ce malam.
To Allah ya sa mun sani.
Bismillah.
Amin malam. Na ce malam, ni sallah ne nake magana a kai yanzu malam, mutumin da sallah bai yi sallar asubahi ba, bai yi azahar ba, sai la'asar ta gabato lokacin da yi. Mutum idan ya tashi yin sallah malam, zai yi wannan wacce wanne zai fara, ko kuma mutum ne kwana bai yi sallar isha ba, gari ya waye kuma bai yi sallar asubahi ba har ƙarfe 11. Ya zai yi da wannan sallar? Idan zai yi, zai jeranta ne ko kuma ya zai yi? Shine tambayar ta malam.
Wallahi ga malam na kusa insha To muna godiya Alhaji, sannan ku da insha Allah.
Allah ya saka da alheri. Insha Allah malam, Allah ya saka da alheri.
Insha Allah.
Akwai abu da yake faruwa idan ya zamanto sallah mutum ya bai yi kamar yadda ya faɗa, mutum ne bai yi sallah asuba ba ko kuma bai yi ta azahar ba misali. To Yawwa, to mu a gurin mu da shi isa ɗazu da kai mun maganar lokaci, Na ce a bari muka zo yin bayani.
Allah asar ta zo. Ƙarshen lokaci. A ji ƙarshen sallah, ƙarshen lokacin
Yawwa, shi lokaci ɗin da yake a mu a fiƙihu na makarantar Albeti, lokacin la'asar ɗin nan yana da bayanai. Misali cewa daga rana ta yi zawali, to a wannan lokacin rana tana yin zawali bai halatta mutum ya la'asar ba sai ya azahar.
Daga tsakiya.
Ita ce ta farko daman ko. To yana yin azahar ɗin nan da lokacin da ya sallame, to a nan kuma ya halatta gare shi ya sallar la'asar.
Na'am. Mu a makaranta.
Kafin ce ni ko ma'ana ya haɗa su, yana gama sallar azahar ya sallar la'asar.
Ya halatta.
To da za mu kaddara bai yi azahar da la'asar ɗin ba, ko kuma bai yi yawa bai yi azahar da la'asar ɗin nan ba, daga nan da azahar da la'asar ɗin za su tafi lokacinsu ne baki ɗaya. Za su ɗunguma su tafi har zuwa lokacin da ya zama kafin a yi sallar magariba zai iya yin azahar da la'asar ɗin nan.
Na'am.
Wato a nan lokacin kaga wajibi ne ya fara yin azahar sannan ya la'asar.
Na'am.
Amma da za mu kaddara lokaci ya ƙure a wannan yanzu kawai sallah ɗaya zai iya yin sallah raka'a biyar suke faɗa, raka'a biyar.
Guda ɗaya za a yi shigarwa.
Ma'ana yanzu ɗan lokacin da ya rage zai iya yin sallah raka'a biyar. Sai aka ce to a nan wajibi ya fara yin sallah a zahar sannan sai ya ta la'asar. Wato kafin idan na yin raka'a ɗaya ta la'asar, kafin ya ta biyu magariba ta shiga. Ana aka ce zai haɗa biyun. Amma da za mu kaddara kafin sallar magariba raka'a huɗu kawai zai iya yi, ko raka'a huɗu kawai zai iya yi. Saboda haka a wannan lokacin in ya ce zai yi azahar, to zai yi la'asar ba a lokacinta ba. To yanzu wannan lokacin lokacin sallar la'asar ne kawai.
Ta ƙwace.
Yauwa, don haka a nan yanzu duk da cewa bai yi azahar ba, bai yi la'asar, bai yi asuba ba, amma yanzu wannan lokacin da ya rage Iya lokacin la'asar ne, saboda idan bai yi la'asar ba zai zama ya yi uku babu, bai yi asuba a lokacinta ba, bai yi azahar a lokacinta ba, ita kuma la'asar ɗin ga lokacinta, ita ma ba a yi ta a ciki ba.
Na'am. Kan lokacinta.
Don haka sai ya yi la'asar ɗin kawai, daga baya sai ya rama.
Na'am.
Haka nan maganar sallar asuba, idan ya farka bai yi sallar isha ba, sai ya farka ko sai ya zamanto cewa amma kafin rana ta keto zai iya yin sallar wannan sallah ta asuba ɗin, sai kuma ya zo zai iya yin wannan sallar isha, sai kuma ya ɗora da ta asuba, to zai iya yin haka.
Mhm. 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 Sallah biyu sallah biyu ta wuce. Mhm. Allah. Mhm.
Amma in ya zamana cewa in ya ce zai yi isha lokacin ita asuba ɗin za ta fita, bai yi ba, zai yi biyu babu kenan, bai yi isha akan lokacinta ba, bai yi kuma asuba akan lokacinta ba, to yanzu sai ya ƙyale ishan nan sai ya yi asuba, ita wannan isha ta zama ramuwa.
To ita ma. Mhm. Na'am. Mhm. To akarmu. Na'am.
Wannan shi yasa na ce a shiri na gaba da izinin Allah
Ahsanta malam. Kenan yanzu mun ji ƙarshen kowace sallah dai a taƙaice.
za mu ji dai insha Allah.
Insha Allah. To muna godiya, muna tare da wani malami sama layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah, ina muku barka da dare.
Barkan mu da wannan lokaci, da wa muke tare?
Kuna tare da Aminu Kafinta daga Kunya, Minjibir Local Government.
To to Malam Aminu ka daga Kunya, muna muku maraba, bismillah.
Yau. Wata tambaya ce da ni.
To Allah sa ta dace da abin da muke magana.
To, yawwa, tambaya ta dai akan aure ce.
Mhm.
To.
Yanzu kamar misali malam,
To.
kamar yanzu mutum wacce take mutum ya iya auren wacce take ya ce a wajensa, ko ba ina nufin ya haife ta ba, amma dai ya ce a wajensa. Ita da iya ɗaura mata aure ne, zai iya neman aurenta a makaranta Ahlul Baiti.
To. Kamar ɗaya ƙanansa kenan koko?
Yawwa, a'a, ɗiyan wansa.
To ɗayan wansa. Mhm.
Yanzu kamar misali, bari in warware ka ne.
Mhm.
Kamar yanzu kai da Malam Ibrahim Abdallah, sai zamanto a ce ɗan wa da ɗan ƙane kuke.
Mhm. Na'am.
Yawwa, to sai zamanto Malam Ibrahim Abdallah yana da ya mace.
Mhm. To.
Kai kuma sai ka ce kana son ƴarsa.
Mhm.
Kaga a ka'ida ina ganin sai Malam Ibrahim Abdallah ya karkace kai.
Mhm.
Na fahimta, na fahimta.
Kuma za ka iya ɗaura mata aure, to kai kuma kai sai ka ce kana son ƴarsa kai.
To. Mhm.
Na fahimta.
Ma'ana Malam Ibrahim Abdallah, ka
Na ban fahimta.
To
fahimci ni? To haka nake nufi.
Ba laifi, ga malam nan kusa insha Allah.
yawa wannan na'am.
To makaranta Na'am.
Insha Allah.
Na'am, wannan yana daga cikin mahallin da kai tsaye aka haramta mutum ba zai iya auren 'yar ɗan uwansa ba ko 'yar 'yar uwarsa.
Na'am.
Kana da ƙani ko kana da wa ko kana da ya ko kana da ƙanwa, to ba za ka auri 'yarta ba, kamar yadda ba za ka auri duk dai wanda yake tsatsanta ɗanta ne ya fito, kai ba za ka aure shi ba. Haka shi ma kana da wa ko kana da ƙani, to ba za ka auri ɗansa ba har ya zuwa abin da ya ƙasa.
Mhm.
Ɗansa, jikansa, jikan jikan, waɗannan duk ba za ka aure su ba.
To to na'am malam.
Ina fata an gane. Yauwa.
To muna godiya sosai.
Don haka a wannan lissafin da ya yi, kaga mutum kamar yadda ya lissafa, na mu yan uwa ne alhamdulillah.
Na'am. Mhm. Eh, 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 haka ake ga mana, eh.
Ko to mutumin da kake kaninka ne ko wanka ne ya haifi ya, to kai ba za ka aure ta ba, ba aure a tsakaninka, ta zama yawa, ya zama maharrama kamar yadda ya faɗa a al'adar Bahaushe, kai mabayan aure ne, ba ka karɓe ba, ba ka aure ba ko.
Wato maimakon an zo kai za ka ba da kai ne mai kai kuma sai ka ce eh akar makalla. Mm. To haka yake ga to malam.
Yauwa, insha Allah.
To malam muna godiya sosai kuma muna fatan Malam Aminu daga Kunya ya ji wannan amsa kenan insha Allah.
Na'am. Yauwa.
To sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga Malam Sa'idu Bomo Zare yake cewa assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya, kullum muna godiya kuma muna fatan alkhairi gare ku baki ɗaya. Allah ya tsara muku lafiya da kariya. To muna godiya ƙwarai sosai da wannan sako naka Malam Sa'idu Bomo Zaria. Sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah, duk da yake shi ma da farko ba suna, lamba ɗin ta ƙare 4397, yake ce asala. So ya Allah, to muna godiya, muna tare wani malami sama layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam rahmatullah, kana magana da Hashim daga Bayo Buryal.
To Malam Hashim muna maka baraba, bismillah.
Wato akan jawabin da wannan malami ya yi kan auren ƴan ɗan uwa ɗin nan.
Na'am.
Shi fa ina ga yana nufin ƴaƴan baffano, kamar wanda idan za ka iya auren ƴar baffanka, ka gane ko?
Mhm. Mhm.
Na'am.
To idan ƴar baffanka za ka iya aurenta, to ai a matsayin tun da shi babban nan naka kanin uba ne a wajenka, bai baka ƴar shi. To yanzu wannan idan Aka ce shi ɗan nasa shi ne sai ya haihu, yanzu kai za ka yi auren wannan 'yar?
Shine ai ya ba da list, ya kwatanta, na ce kamar ni da Malam Abdullahi, ya ce idan Malam Abdullahi a ce yayana ne misali, sai yake da ya ko nake da ya, ko zai cewa kai za ka iya aurenta, shine lissafin da in dai ba ban ji yadda ya kamata ba. Amma an zancen baffanninmu ne, ina da mahaifina, kanin mahaifina, wan mahaifina, na auri yarsa, kaga wannan ya halatta, babu matsala wannan. Ko abin da ake nufi dai, kai ka auri yar dan uwanka ko yar yan uwarka, wannan bai halatta ba. Yawa, in ma ba mu ji ba dai ga abin nan
To muna fatan lokaci na gaba kenan insha Allah. Gashi lokacin yayi halin su ga ta malam.
Lokaci ya ƙare baki ɗaya?
Eh, ya ƙare malam kwata kwata.
Masha Allah.
Malam, muna godiya ƙwarai sosai.
To, babu laifi.
Allah saka da kai. Muna fatan Allah ya kai ku gida lafiya.
To, insha
Masu kallo, sakamakon lokacin da aka fidda mu shi wannan shiri din, muna fatan za ku yi haƙuri kan wanda suka turo saƙuna ba a samu aka karanta ba saboda yanayin lokaci, ga wanda suka kira waya. Muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.